A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, na karanta a Twitter an yi magana akan ɗakin Ka'aba da kuma jana'iza, sallar jana'iza. To ‘yan uwana musulmi, ya kamata mu san gaskiya, kuma wannan shine abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane akan kuskurensu. Tambaya yake yi, ko kuma a gaya mashi in kana da ilimin. Ɗakin Ka'aba ba masallaci ne ba, alƙibla ce. Na fata kun fahimci wannan abu. Abin da ake a ɗakin Ka'aba kurin shine ɗawafi, ko na umra ko na hajji. Waɗanda suke zaune kusa da ɗakin Ka'aba suna zuwa su yi sallah kamar kilomita 2 ko mil 2. Amma kusan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi jam'i ba a ɗakin Ka'aba. Bai tsammani ba sahabbansa sun yi. To, batun sallar gawa, ba a jinkirta sallar gawa. Don saboda Abdullahi Ibn Umar ran Juma'a bai je sallar Juma'a ba, sai tafi da asuba ya je halartar jana'iza na mata kowane sahabi ne a Aliya. Na uku kuma, ba a ƙetare masallaci a zo wani masallaci don saboda a yi ibada. Ba a ƙetare masallaci a zo wani masallaci don saboda a yi ibada. Misali mu, lokacin da muke nan, lokacin da ba a yi gina masallacin Maiduguri Road ba, muna zuwa Kano Road mu yi sallar Juma'a. Da aka gina na Maiduguri Road, sai muka bar zuwa abin da masallacin Kano Road. Ba mu taɓa ƙetare masallaci ba mu ce za mu je mu yi ibada. So ƙetare masallaci, wanda suke kusa da ɗakin Ka'aba, ka ce za ka je ka yi sallah a ɗakin Ka'aba, sai mu ce mu bari, ba mu san abin da Allah zai yi da su ba. Amma abin da muka karanta, ba ƙetarewa. Don saboda haka, ‘yan uwana musulmi, ba muna magana ne ba akan wai ko mu gwada muna da ilimi, a'a, wanda ita ce shari'ar mu. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi. To kusan sauran. Assalamu alaikum.